Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Isra'ila na fama da yaƙe-yaƙe da dama, kama daga Gaza zuwa Lebanon, Syria, Yemen har ma da Iran. Yaƙin da take yi da Iran kaɗai na ci mata kuɗi har kimanin dala miliyan 725 a kowace rana. Rikicin ya janyo gibi a kasafin kuɗinta da kuma hauhawar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Hanyoyin jigilar kaya da tafiye-tafiyen jiragen sama su ma na fuskantar cikas, lamarin da ke shafar tattalin arzikin duniya a kullum. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanin labaran. A ranar Litinin da yamma Isra'ila ta kai hari gidan talabijin na IRIB mallakin gwamnatin Iran yayin da take tsaka da gabatar da shiri kai tsaye. Lamarin da ya haddasa rushewa tare da ƙonewar wani ɓangaren gidan talabijin ɗin. Isra'ila ta ce ana amfani da wurin don sadarwar soji, amma Iran ta musanta haka kuma tana kallon wannan hari a matsayin laifin yaƙi. Haka zalika Iran ta mayar da martani inda ta kai farmaki cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad. A lokaci guda kuma Trump ya yi barazanar mutane da su fice daga babban birnin Iran wato Tehran. A ɗaya labarin kuma za ku ji cewa yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran na ƙara ƙamari, inda Prime Minister Netanyahu ke ƙoƙarin kawar da gwamnatin Iran bisa zargin ƙoƙarinta na ƙera makamin nukiliya. Duk da cewa Amurka ba ta amince da shirin kashe jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei ba. Netanyahu na burin sauya tsarin mulki a Tehran, sai dai masana na nuna damuwa kan hakan zai iya jefa yankin cikin mummunan rikicin da ya fi wanda ake gani yanzu. To bari mu fara da labarin da yake nuna yawan asarar da ƙasar ta Yahudawa Isra'ila ke tafkawa a yaƙin da take yi da Iran. Isra'ila dai ƙasa ce ƙarama, amma tana fama da yaƙe-yaƙe kusan shekaru 2 kenan tana fafatawa a fagen daga. Tana kai har-har a Gaza, tana fafatawa da 'yan Hezbollah a Lebanon, tana kuma harba makamai zuwa kan 'yan Houthis da ke Yemen. Sannan tana kai har-har a Syria. Yanzu kuma gashi ta buɗe wani sabon babin yaƙi tsakaninta da Iran. Abin tambayar anan shine, to wa ke ɗaukar nauyin waɗannan yaƙe-yaƙe, kuma asarar nawa Isra'ila ke tafkawa, kuma wace asara duniya ke yi duka sakamakon wannan yaƙi? Da farko dai bari mu fara da Isra'ilan kanta, tana kashe kimanin dala miliyan 725 a kowace rana domin yaƙi da Iran. Wannan ƙididdiga ce daga wani tsohon jami'in tsaro na ƙasar wanda ya taɓa zama mai bawa shugaban sojin Isra'ila shawara akan harkokin kuɗi na tsaro. A cewar sa, a cikin kwanaki 2 na fara wannan yaƙin da Iran, Isra'ila ta kashe fiye da dala biliyan 1.500. Wannan ya haɗa da kuɗin tashin jiragen yaƙi da kuma makaman da ake yin amfani da su. Tsarin kai farmaki kaɗai ya lashe kusan dala miliyan 593, yayin da sauran kuɗin suka tafi wajen kare ƙasar, kamar suka kaɓo makamai masu linzami da kuma jigilar dakarun soji zuwa wuraren da suka dace. Sai matsalolin tattalin arziki da yaƙe-yaƙen ke haifarwa, wannan kuwa shine abin da aka fi sani a Isra'ila. Amma akwai ɓangaren da ba a iya auna shi da sauƙi, kamar raguwar hada-hadar kasuwanci, rasa aikin yi da kuma tsaiko a cikin tattalin arzikin ƙasa. Tun kafin wannan yaƙi, rikicin Gaza ma ya riga ya yi mummunar illa ga tattalin arzikin Isra'ila. Har zuwa ƙarshen bara, wannan rikici ya lashe fiye da dala biliyan 66. Wannan adadi na kuɗi ya haɗa da kuɗaɗen jiragen yaƙi, makaman kai hare-hare da kuma taimakon jama'ar da suka rasa matsugunansu. Akwai kuma kuɗaɗen gyare-gyare da sake gina ababen more rayuwa. Don mu fahimci wannan, kuɗin da Isra'ila ta kashe ya kai kusan kashi 12 cikin 100 na duka tattalin arzikin ƙasarta, wato fiye da 1 bisa 10 na dukkan abin da ƙasar ke samarwa. Wannan ya sa matsin tattalin arziki ya ƙaru a ƙasar a bara, inda giɓin kasafin kuɗi, wato bambancin da ke tsakanin kuɗi da gwamnati ke samu da kuma wanda take kashewa, ya ninka sau biyu. Kafin rikicin, giɓin kasafin kuɗi yana kashi 4 ne cikin 100, amma yanzu ya tashi zuwa kashi 8 cikin 100. Isra'ila na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi shiryawa yaƙi a duniya, amma waɗannan rikice-rikice sun fara gajiyar da ita. Kuma tsawon lokacin da rikicin ke ɗauka, yawan ƙaruwar tsadarsa, kuma ba ga Isra'ila kaɗai ba, har ma da mutanen duniya baki ɗaya. Yankin Gabas ta Tsakiya inda wannan rikicin ke gudana na daga cikin manyan hanyoyin jigilar ɗanyen man fetur a duniya, saboda haka farashin mai yana hauhawa a kasuwannin duniya. Bayan Isra'ila ta kai hari cikin ƙasar Iran, nan da nan farashin ɗanyen man fetur ya tashi a kasuwannin duniya. 'Yan kasuwa sun shiga cikin damuwa sosai. Idan rikicin ya taɓa hanyoyin jigilar mai ko ya haddasa rufe hanyar, to farashin gangar ɗanyen man fetur zai iya zarce dala 100. Haka kuma zai shafi kowa da kowa, kama daga kamfanoni har zuwa mutanen da ke siyan man ko kuma kayan abinci.
Domin safarar kayan abinci ma na da buƙatar man fetur. Amma ba iya nan kaɗai ba, hanyoyin jigilar kaya sun fara fuskantar cikas. Fiye da kashi 80 cikin 100 na manyan jiragen ruwa masu ɗaukar kaya ba sa bi ta hanyoyin tekun Bahar Maliya. A maimakon haka suna zagayawa ne ta kusurwar Afirka, wanda hakan ke ƙara musu kwanaki 13 a kowace tafiya da kuma ƙarin dala miliyan 1 wajen man da za su sha domin wannan jigila. Wannan ya jawo jinkiri wajen isar da kaya, kama daga kayan lantarki har zuwa kayan masarufi. Ana hasashen cewa ƙarfin isar da kayan ta teku a duniya ya ragu da kashi 15 cikin 100. Haka kuwa lamarin yake a sufurin jiragen sama. Isra'ila da Iran sun rufe sararin samaniyar su, kuma hakan ya sa wasu jiragen sama sun soke tafiye-tafiyensu, wasu kuma sun canza hanya don gujewa haɗari, wanda hakan yana nufin tafiye-tafiye ta jiragen sama sun yi tsayi kuma farashin tikiti ya ƙaru. To don haka yaƙe-yaƙe na da matuƙar tsada. Isra'ila na da shirin fuskantar hakan, amma duniya bata shirya ba. Yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran ya wuce rikicin yanki, ya koma wata guguwa da ke tasiri a duniya, kama daga kasuwanni zuwa hanyoyin sadarwa da kuma rayuwar yau da kullum. A wani labarin kuma za ku ji cewa a ranar Litinin da yamma aka kai farmaki gidan talabijin na gwamnati a Iran IRIB, wato Islamic Republic of Iran Broadcasting, kuma an kai wannan hari ne yayin da ake kan tsakiyar gabatar da shiri kai tsaye. Yayin da wata mai gabatar da labarai ke karanta rahoton ta kai tsaye, sai ta jiyo karar abin fashewa tare da girgizar ƙasa, sai kawai ta bar kujerarta ta fice da gudu yayin da kyamara ke ɗaukar bidiyon. Wannan kuwa sakamakon harin da Isra'ila ta kai ne, harin da ya janyo fashe-fashe da dama inda wutar lantarki ta yanke kuma ginin gidan talabijin ɗin ya kama da wuta. Rahotanni sun ce an dakatar da shirye-shirye da dama a ranar, kuma mutum ɗaya ya rasa ransa cikin ma'aikatan gidan talabijin ɗin. Ina kan bene na farko lokacin da aka kai harin bama-baman. Ban san adadin abokan aikina da suka mutu ko kuma waɗanda suka jikkata ba. Sun ce mu fice daga wurin, amma kowa ya tsaya har zuwa daƙiƙar ƙarshe don mu nuna wa duniya ƙarfin Iran, wani abu da Yahudawa 'yan Zionist ba sa so. Wannan shine sakamakon kuskuren kiyasi da suka yi. Sun yi tunanin kai hari a nan zai cimma wani abu, za su ga abin da ya fi wannan muni. Isra'ila na ikirarin cewa ginin ba wai kawai gidan talabijin ba ne, ana amfani da wurin ne wajen sadarwar soji da kuma harba makamai a ƙasar ta. Kuma hakan ne sa ta kai hari gidan talabijin ɗin, amma Iran na ganin wannan abu ya saɓa wa dokar yaƙi, tana kallon sa a matsayin laifin yaƙi. A ɓangaren soji kuwa, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan manyan jami'an Iran. A makon jiya ta hallaka wasu manyan kwamandoji uku na Iran, ciki har da babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar. An kashe babban hafsan hafsoshin tsaron Iran a ranar Juma'a, kuma an naɗa wani sabon hafsan sojin na wucin gadi nan da nan. Sai dai Isra'ila ta kashe sabon hafsan mai suna Ali Shadmani. Shadmani ya jagoranci babbar hedikwatar Khatam al-Anbiya, wato rundunar sojin ko ta kwana ta Iran. An naɗa shi ne bayan mutuwar Ghulam Ali Rashid, wanda aka kashe a ranar 13 ga watan Yuni. Shadmani na da kusanci da jagoran juyin juya halin Iran, wanda hakan ne ma ya sa aka bashi wannan mukami, sai dai yanzu shi ma ya yi shahada. An kawar da shi a hedikwatar mulkin Iran da ke tsakiyar birnin Tehran. Shadmani shine babban hafsan hafsoshin rundunar sojin mulkin Iran, kuma shine mutumin da ya fi kusanci da jagoran addini na ƙasar. An naɗa shi ne bayan mutuwar wanda ya gabace shi, Gholam Ali Rashid, wanda shi ma mu muka kashe shi a kai harin farko. Shadmani ya yi kwanaki 4 ne kacal akan matsayin kafin mu kawar da shi shi ma. Yanzu haka an shiga rana ta shida da fara wannan rikici, inda duka ɓangarorin biyu suke kai hari ga junansu. A daren jiya da safiyar yau, Isra'ila ta kai hare-hare a yammacin Iran, ciki har da birnin Tabriz, inda akwai babban sansanin rundunar sojin saman ƙasar. Haka zalika an jiyo ƙararrakin fashe-fashe a tsakiyar Tehran. Rahotanni sun ce Isra'ila ta kashe mutane 224 a Iran, kuma wasu 200 sun jikkata. Ma'aikatar lafiya ta Iran ta soke hutun duka likitoci da kuma sauran ma'aikatan jinya tare da kiransu su dawo aiki nan take. A ɓangaren Isra'ila an jiyo ƙara a birnin Tel Aviv da kuma yankin birnin Kudus da Isra'ila ta mamaye, inda makaman Iran suka faɗa Herzliya, wata cibiyar kasuwanci da ke tsakiyar Isra'ila. Ko da yake Isra'ila ta hana 'yan jaridun ƙasar yaɗa ɓarnar da Iran ta yi mata, amma duk da haka bidiyoyi sun nuna hayaƙi mai yawa na tashi. Ma'aikatan kashe gobara sun garzaya domin kashe wutar. Halau Iran ta ce ta kai hari kan cibiyar leƙen asiri a Isra'ila, wato Mossad, Ta ce makamanta sun tarwatsa cibiyar, duk da cewa Isra'ila bata fitar da wata sanarwa a kai ba, amma adadin waɗanda suka mutu a Isra'ila ya kai 24, yayin da fiye da mutum 60 suka jikkata. A jiya ne shugaban Amurka Donald Trump ya tsoma baki a kan rikicin, inda ya fitar da wata sanarwa a shafinsa na Truth Social. Bari na karanto muku abin da yake cewa. Ya kamata tuntuni da Iran ta rattaba hannu akan yarjejeniyar da na umarce ta da sa hannu a kai. Abin kunya ne da wannan asarar rayukar mutane. Iran ba za ta taɓa mallakar makaman nukiliya ba. Na faɗa sau da dama, kowa ya gaggauta barin birnin Tehran yanzu yanzu. Tehran ita ce babban birnin Iran kuma tana da yawan jama'a da suka kai kimanin miliyan 17, wanda ya sanya shi ɗaya daga cikin birane mafi yawan jama'a a duniya. Sai dai gargaɗin Trump yana barazana ga mutanen birnin. Abin tambayar a nan shine, to ina za su je? Dubban mutane sun fara tserewa daga birnin Tehran yayin da tituna suka cika da cunkoso, ciki har da ɗaliban Indiya da Pakistan da ke karatu a Iran da dai sauran mutane na ƙasashe daban-daban. Wannan ya kawo mu ga tambayar, shin ko za a samu sulhu tsakanin Iran da Isra'ila? Duk da halin da ake ciki, har yanzu ana tambayar ko za a iya samun tattaunawar diflomasiyya a tsakani, yayin da Isra'ila ke ikirarin cewa tana sake fasalin Gabas ta Tsakiya. Muna masu sauya fasalin Gabas ta Tsakiya, kuma wannan sauyi na iya haifar da manyan sauye-sauye har a cikin ƙasar Iran kanta. Trump kuwa ya bayyana cewa yana son ganin ƙarshen rikicin, amma me hakan ke nufi? Ku saurare shi ku ji. Kaga, fiye da yarjejeniyar tsagaita wuta, ba na ce muna neman tsagaita wuta ba, ban taɓa cewa ina nema ba. Wannan dai ra'ayin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ne, mutumin kirki ne shi, amma ba kullum yake fahimtar magana daidai ba. Amma ba tsagaita wuta muke nema ba, muna neman wani abu da ya fi haka. Ƙarshe, ƙarshe na zahiri, ba tsagaita wuta ba, ƙarshe ko kuma Iran ta miƙa wuya gaba ɗaya. Hakan ma babu laifi. Tabbas mai yiwuwa ne. Abin tambayar anan shine, ko hakan zai tabbata? Kuna gani Iran za ta miƙa wuya? Ko kusa ko alama, amma lokaci ne kawai zai yi alƙalanci. Rikicin Iran da Isra'ila dai na ƙara ƙazanta, inda doka da ƙa'ida ke yin ɓatan dawo. Haɗari da fargaba kuma na ƙara ƙaruwa. Tambayar anan ita ce, ta yaya ne wannan yaƙi zai zo ƙarshe? A wani labarin kuma za ku ji cewa a hukumance dai Isra'ila ta bayyana cewa tana ƙoƙarin hana Iran ƙera makamin nukiliya ne kafin ta cimma hakan. Sai dai kalaman da suke fitowa daga Isra'ila sun nuna cewa akwai wani babban ƙuduri na canza gwamnatin Iran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana wannan farmaki da Isra'ila ke kaiwa a matsayin tamkar cire wata cuta da ke barazana ga rayuwar duniya. Abin yana kama da wata cutar daji. Ka san idan kana da cutar daji da ke ƙoƙarin kashe ka, sai ka cire ta. Haka kuma za ka yi ta shan magani, kuma wata rana tana iya dawowa. Amma ina da yaƙinin cewa za mu hana ta dawowa, aƙalla na dogon lokaci. Ba zan iya bayar da cikakken bayani ba domin muna da kyakkyawan bincike, kuma ba mu daina ba. Muna da wasu manyan manufofi, kuma za mu yi wani irin magani mai zafi kamar cire tushen ciwon. A cewar Netanyahu, wannan cuta kuwa ita ce gwamnatin ƙasar Iran, wato jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. A fili yake cewa yana fatan kawar da shi, kuma ba sabon abu bane irin wannan furuci daga gare shi. A cikin sa'o'i 48 da suka gabata, Netanyahu ya hira da gidajen jaridu da dama, inda a ko'ina yana maimaita abu guda ɗaya. Jami'ai sun shaida mana cewa shugaban ƙasa wato Donald Trump ya ƙi amincewa da wani shiri, wata dama da Isra'ilawa ke da ita domin su kashe jagoran addini na Iran. A fahimta ta, damuwarsa ita ce hakan zai ƙara tayar da hankali fiye da yadda rikicin yake a yanzu. Ba zai ƙara tayar da rikici ba, zai kawo ƙarshen rikicin ne. Netanyahu na da yaƙinin cewa kashe jagoran addinin Iran zai kawo ƙarshen rikicin. Rahotanni sun nuna cewa Isra'ila ta kitsa wani shiri na kashe Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya hana aiwatar da shi. Har yanzu ma rahotanni na cewa Trump baya goyon bayan hakan. Amma me yasa Netanyahu ke matsawa akan sauya gwamnati a Tehran? Domin fahimtar wannan, sai mun koma zuwa wata takarda da aka wallafa a shekarar 1966 mai taken "Sabon Fage, Sabon Tsari don Kariya ga Masarautar". Wannan rahoto, wanda aka fi sani Killing Break Report, wata ƙungiya ta wallafa shi a shekarar da Netanyahu ya fara mulki a karon farko.
Ya goyi bayan wannan takarda. A taƙaice, rahoton ya buƙaci Isra'ila da ta bar tsarin daƙile barazana ta koma kan dabarun kai hari kafin a kai mata, wato ta tada hankula da kuma sauya gwamnatoci. Wato Isra'ila ta sake fasalin yankin Gabas ta Tsakiya yadda take so. Tun daga wancan lokaci wannan ra'ayi ya kasance a zuciyar Netanyahu kuma ya rinjayi manufofin Isra'ila har zuwa yau. A shekarar 2002, Netanyahu ya bayyana a gaban Majalisar Dokokin Amurka inda ya nemi a kai wa ƙasar Iraki hari domin kawar da Saddam Hussein. A cewar sa hakan zai kawo ci gaban dimokuraɗiyya a yankin. Ga abin da yake cewa. Wannan kuwa wani maƙetaci ne da ke ta faman ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya, kuma yau dole ne Amurka ta kawar da wannan tsarin mulki domin idan Saddam Hussein ya mallaki makamin nukiliya zai iya jefa tsaron duniya gaba ɗaya cikin haɗari. Bai dace a ɗauka cewa Saddam baya da ƙoƙarin haɓaka makamin nukiliya ba, wannan ba shi da nasaba da abin da ke faruwa a zahiri. Idan aka kawar da mulkin Saddam, ina tabbatar muku hakan zai haifar da gagarumin tasiri mai kyau a yankin. Yau shekara 20 da suka gabata kalamansa suna kai ruwa rana. Iraki har yanzu na fama da tashe-tashen hankula sakamakon canza gwamnati. Ƙasar na fama da rashin zaman lafiya da rarrabuwar kawuna. Amma hakan bai hana Netanyahu bin wannan hanyar ba. Yanzu kuma wannan mummunan ƙuduri nasa ya koma kan Iran. Ina gargaɗin azzalumi shugaba na Iran da ya daina aikata laifukan yaƙi da harba makamai kan 'yan ƙasar Isra'ila. Ya kamata ya tuna da abin da ya faru da wani shugaba mai mulkin kama karya a ƙasar da ke makwabtaka da Iran, wanda ya bi wannan hanyar ta faɗa da Isra'ila. Za mu ci gaba da kai hare-hare a yau ma kan muhimman wuraren gwamnatin mulki da kuma wuraren soja a Tehran, kamar yadda muka yi kan hukumar watsa labarai ta yaɗa ƙarya da tayar da zaune tsaye. Maganar barazanar makaman nukiliya daga Iran ba sabon abu ba ne. Netanyahu na ta yin wannan kashedi tun shekaru fiye da 20 da suka wuce, yana fargabar cewa Iran na dab da ƙera makamin nukiliya kuma ya sha yin jawabi akan hakan. Wanda halayensa na gaskiya suke a ɓoye, bai kamata ya mallaki makamin nukiliya ba. Ina ya kamata a jawa layi? A ja shi a nan kafin Iran ta kammala mataki na biyu na tace sinadarin nukiliya. Gwamnatin Iran barazana ce mai girma ba wai kawai ga Isra'ila kaɗai ba, har da zaman lafiyar duniya gaba ɗaya. To amma me ya sha bamban a wannan karan? A wannan karan Isra'ila na da komai a hannunta, maganar nukiliya, babban abokin gaba da kuma goyon bayan gwamnatin Amurka. Amma tambayar ita ce, me zai faru bayan waɗannan hare-hare? Idan gwamnatin Iran ta faɗi, babu tabbacin cewa dimokuraɗiyya za ta maye gurbinta. Tarihi ya nuna cewa yawancin irin waɗannan sauye-sauye kan haifar da rikice-rikice da suka fi na baya muni. Ku kalli Iraki bayan an kashe Saddam Hussein, Libya kuma bayan an kashe Gaddafi, ga kuma Siriya bayan Assad ya rasa iko da ƙasarsa. Wuraren da babu gwamnati a Gabas ta Tsakiya na jawo da kuma haɗa husuma tsakanin ƙungiyoyin bindiga da 'yan tawaye. To me yasa Netanyahu ke ɗaukar wannan ƙuduri duk da rashin tabbas ɗinsa? Saboda a wajensa wannan ba wai siyasa ba ce kawai, batu ne na barin tarihi. Netanyahu shine Prime Minister mafi daɗewa a kan karagar mulki a tarihin Isra'ila. Ya tsallake tuhume-tuhume, zanga-zanga, cin amana da kuma tsige shi da aka yi na ɗan wani lokaci, amma ya dawo kan karagar mulki daga baya. Yanzu kuma yana cikin matsanancin hali, rikice-rikicen cikin gida da kuma zaman kaɗaici daga ƙasashen waje. Yanzu haka mutanen ƙasarsa ba sa ƙaunarsa. A yau in aka yi zaɓe, Netanyahu sai ya faɗi. Don haka yana ɗaukar wannan kamar wata dama da zai kafa tarihin kansa a matsayin wanda ya sake fasalin Gabas ta Tsakiya. Amma sai dai tarihi ba jawabi ba ne na kamfen ɗin siyasa. Ko da Khomeini ya faɗi, Iran ba za ta zama mai sassaucin ra'ayi ga Isra'ila ba. Sai dai ma a samu matasa masu tsatsauran ra'ayi su karɓi ragamar mulki. Kuma idan gwamnatin Iran ta tsira daga wannan rikici, wanda shine abin da muke fata, to Netanyahu na iya zama ya ɓata rawarsa da tsalle, wato zai zamanto abokin gaba da zai haɗa kan al'ummar musulmai a Iran, kuma hakan zai ba wa Iran dalili wajen samun ƙwarin gwiwa na mallakar makamin nukiliya. Abin tambayar a nan shine, ko me Netanyahu ke nema daga ƙarshe? Wataƙila yana ganin babu buƙatar samun mafita, ko kuma yana ganin hargitsi ya fi zaman lafiya, ko kuma yana ɗaukar yin amfani da ƙarfi a matsayin dabara. Sai dai tarihi na da salon da ke juya wanda ke farauta zuwa wanda ake farautarsa. Wataƙila wannan ce gado mafi girma da Netanyahu zai bari. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan.
Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.